Idan za ka yi bacci, ka yi addu'a. Idan ka tashi daga bacci, ka gode ma Allah. Wato bacci, idan mutum ya yi bacci, idan ka kalla ɗan adam lokacin da ya yi bacci, to bai da wani kariya idan ba Allah ba. Bai da wani kariya idan ba Allah ba. Idan Allah ya so, a lokacin da kake bacci, kowane sharri sai ya hau kanka. Shi yasa mugayen mutane da daddare suke sharrin su. Mugayen mutane ba da daddare suke yin sharrin su. Masu tsafi cikin dare suke tsafi. Mayu cikin dare suke maitan su. To shi yasa idan aka ma mutum tsafi, to ya fi saurin kama shi cikin dare, a lokacin da ya yi bacci, musamman idan baka yi addu'a ba. Idan ka kwanta ka yi bacci ba addu'a, to baka da wani kariya, ba amo a jikinka, ba amo a jikinka. Daga zaran sharri ya zo, sai ya hau kanka. Daga zaran tsafi ya zo, sai ya hau kanka. Amma idan ka yi addu'a kafin ka yi bacci, to a lokacin da ka yi addu'an nan, Allah sai ya sama ma wani kariya, sai ya sa hijabi na kariya tsakaninka da sharri. Daga zaran wannan sharri ya zo, sai ya koma. Saboda haka, 'yan uwa, addu'a kafin a yi bacci yana da muhimmanci. Allah maɗaukacin sarki ya kare mu daga kariyan shi. Ban san kuma da lokaci ba, ƙarfe.